Kotun Shari'ar Musulunci da ke jihar Kano, arewacin Najeriya kenan, ta saka ranar 15 ga watan Disamba na 2022 don yanke hukunci a kan tuhume-tuhumen da ake yi wa babban malamin addinin Musulunci Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara kenan. Gwamnatin jihar Kano na tuhumar shehin malamin ne da ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma an tsare shi ne tun daga ranar 1 ga watan Yuni na shekara 2021. Sheikh Abdul Jabbar ya sake bayyanawa kuma zai je ya sake bayyanawa a gaban kotun Musulunci, wato alkali mai shari'a kenan na shari'ar Musulunci Ibrahim Sarki Yola na kotun da ke Ƙofar Kudu da ke jihar Kano. Bayan ƙungiyar lauyoyi ta jihar, wato masu baiwa marasa gata kariya, ta ce bai cancanci a bashi kariya ba saboda yana samun fiye da naira 30,000 a kowanne wata na duniya. An nemi a bashi kariyar ne sakamakon lauya Ambali Muhammad ya fice daga ƙungiyar da yake baiwa Abdul Jabbar a shari'ar a watan Yuni da ya gabata. Kafin tsare Abdul Jabbar, lauyoyi sun yi iƙirarin cewa shi Sheikh Abdul Jabbar ya yi iƙirarin cewa yana kare martaban manzon Allah ne yake yi a maimakon ɓatanci kamar yadda ake zarginsa akan abin da ya aikata. Abin da ya sa gwamnatin ta jihar Kano ta shirya muƙabala tsakanin shi da manyan malaman jihar Kano kenan. Alƙalin muƙabalar ya yanke hukuncin cewa Abdul Jabbar bai amsa tambayoyi da ake yi masa akan abin da ake ƙalubalantarsa da shi ba. Hakan ne ya ci gaba da jawo cece-kuce har zuwa kan mabiyan Sheikh Abdul Jabbar da suke ta ɓatanci da kuma zage-zage akan irin hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta yanke ma babban malamin, wato Abdul Jabbar Nasiru Kabara kenan. A inda a wannan hali da ake ciki yanzu, ita gwamnatin da kanta ta saka rana domin yankewa wannan babban shehun malami hukunci akan irin abin da ake ƙalubalantarsa a kai. Wannan rana kuwa ita ce ranar 15 ga watan Disamba kenan na 2022. Za a tsayar da shi a gaban kotu domin yanke masa hukunci akan irin abubuwan da yake kirari ya aikata. Don haka ku kasance tare da mu a cikin shafin Babban Masarauta, za ku ci gaba da karɓan ire-iren waɗannan labarai da kuma wasu makamantansu.